Ba a zancen siyasa yanzu, mais da wani parti ne kace?
Da ni Lumana nake yi.
Ok.
Da.
Da.
Eh, ok. Amma yanzu ban na cikin siyasa ko guda.
Ok.
Eh, amma da ni Lumana nake yi.
Ah, masha
Allah. Kuma cikin Lumana na tashi, kuma cikinta na girma.
Ok, ok.
Eh, cikin na tashi, cikin na girma.
Ah, masha Allah. Da kace yi harkokin nan, kana yi barkwanci, kana abun ga. Est-ce que daga Niamey yalla ana tura maka kuɗi dan a yi encourager ka, ko saboda abun ga kaunan parti in ka dai ne kake yi?
Babu, saboda ni babu wanda ya taɓa bani kuɗi. Babu wanda ya taɓa kira na da sunan ya bani kuɗi, na yi bidiyo ko na yi wani abu, babu.
Ok.
Babu, ban taɓa samu ba.
To, masha Allah. Za mu dawo yanzu, kana cikin harkokin nan. Un moment, tu étais, Bazoum hino ni si baara. Parce que ni gi jance, ni gi te vidéo yaŋ kaŋ qui va, kaŋ gi hino yaasay, kaŋ ga ne i hino si ga te. Kala coup d'État ka te 26 juillet. Après, ni na vidéo yaŋ te. Après, ni ye ga barmay koyne. I Madaci ye ka yanayi fo ra, a go Bazoum soutenir. Ifo no naŋ changement din te? Boro kaŋ ni si ba wajab, après ni ye ga baara koyne. Kala kaŋ bora hino kaŋ koyne.
To, ni bay haya din, ay ga hin ga ne ni se hari boobo no te banda, hala iri ga to noodin.
Ok.
Ni bay hala i ga hino barmay, hala hino ga kaŋ. Iri koy lokaco din, déjà ay go kungiya ra, kaŋ se i ga ne UPR.
Ok.
Ayo, ifo no i ga ne, bon, rébellion kungiya no. A ra no iri go.
Ok.
Hala bumbo Bazoum ga ka hino boŋ.
Ok.
To, lokaco din ay go kungiya din ra. To, kungiya din Bazoum a koy ga du zanga i na, ifo no i ga ne, an samu daidaito da wannan lokacin.
Ok.
Da wannan lokacin.
Kakin a yi coup d'État.
Kakin a yi coup d'État, mu muna cikin ƙungiyar.
Ok.
An samu daidaito. To, bayan an samu daidaito ne kuma mun ka ɗauki hanya mu zo gida, kenan a ci gaba da gina da zaman lahiya cikin ƙasa.
Ok. Oh, da da kuke can, parce que tu étais un peu contre les militaires en ce moment, ana yi vidéo, akwai wasu vidéo da ka hidda, za ku yi hakan ga, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Mais financement in nan ba a yi rébellion, ba a yi wasu, babu financement. Ina ne kuɗaɗen nan suke nan ga hita?
Wankan da mu kai inda mu yi magana kuɗaɗe, ka san, zan komo baya cikin tambayar ka. Abin da ya sa ka ga muka dawo, kamar yadda ka ce, da ina ƙin gwamnati ta wadda anka hambara, daga baya kuma ni komo. Shi ka san duk abin da danganci rayuwa, surtout ɗan adam, akwai wani abu wanda yake zuwa wanda ba ganin shi kake yi ba.
Kwarai kuwa.
Sai bayan ya zo ya zamnu, lokacin nan ne za ka gane menene ake ciki. To, cikin irin wannan tahiyar ne muke a yau. Ka san idan muka ɗauko, duk da mu musulmai ne, duk abin da za mu yi cikin rayuwa, dole ne sai mun yi misali wani lokaci da addininmu.
Masha Allah.
Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma lokacin da ya zo, akwai maye-mayen sahabbai waɗanda suka rayu tare da shi. A lokacin da ya zo, su ma ba su yarda da shi ba. Amma da tahiya ta yi tahiya, kaga su suka dawo kuma suka taimaka ma addini fiye da yadda ake tsammani. To duka wannan yana kasance ma mutum cikin rayuwa.
Wannan duka page ne da muka bari baya sai cikin tarihi hakan ga. Mais akwai, jiya da na sa foton ka bisa Facebook, na ce, est-ce que mutane suna da wasu tambayoyi ma Idrissa? Wani ya ce in tambaye ka, menene abin da ya sa ka dawo gida? Shin, est-ce que ba an baka kuɗi ne dan ka dawo ko mi?
To, shine ai ni kaga ina son mutane su sani kokowar da tun harko da mun ka shiga cikin kokowa akan ƙasa ne, akan al'umma ne.
Ok.
Can ma da muke ba kuɗi ne ni suka kai ni ba. Kuma nan ma da ni zo ba kuɗi ne suka maido ni ba.
Ok.
Kuma ba a gwada min kuɗi ba ni dawo, kuma da ni dawo ma ba a bani kuɗi ba.
Masha Allah.
Amma abin da ya sa ni na dawo, dalilai ne wanda suke da ƙarfi, wanda abu ne wanda yake da alaƙa da ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu.
Ok.
Tunda mu muna daji, mun ga yadda wasu mutane suke kishin ƙasarsu da al'ummarsu.
Ok.
Amma kuma suna so su yi unhwani da mu, don mu mu tarwatsa tasu ƙasa, don saboda su su ci unhwani da za su iya ci cikin ƙasarmu, kuma don su kai ma ƙasarsu kan al'ummarsu. To akwai ayyukan waɗannan abubuwa da sun ka sa ni sake tunani da wuri. To me yasa ni yau ina daji, Da sunan ina nan da kokowa ma ƙasata, amma ga wata ƙasa makwabciya ko ga wata babbar ƙasa ta hito man daga wani waje, ta ce zan baka kuɗi, zan baka makami, zan yi ma kaza, ka je ka kai hari, ka je ka yi kaza, amma kar ka taɓi mutanena, kar ka taɓi abin da kamar tattalin arzikin da ke cikin ƙasar mu, kar ka taɓa.
Intérêt kinsu.
Kar mu taɓa. Amma duk abin da danganci wata matsala ne tsakaninmu da gwamnatinmu, wagga gwamnatin CNSP, su babu ruwansu. Duk abin da za a yi, su babu ruwansu, bai dibin su. To kaga abin nan shine dole yasa na sake tunanin cewa to ban ni da wani abu wanda ke da muhimmanci cikin rayuwa yau kamar ƙasar mu ta Nijar.
Masha Allah. Lokacin da zaka hita cikin kungiyar nan ka dawo cikin kasa, wanne mutum daya da ka fara kira ka ce wallahi ni na yi nadama abun da nake nan gayi, mai yanzu ina so in dawo gida don in yi aiki don kasa ta ci gaba?
So ka san kan da mu kai da wannan wurin, akwai ƴan uwa, akwai aminai waɗanda kullum suna ba da shawara. Kullum suna ba da shawara ke cewa a dawo, abin nan da muke so sai an zo an haɗa kai shine zai tabbata. In muddin sauyin ne muke nema, in muddin ci gaba ne muke nema cikin ƙasar, tunda mu mun ce al'umma ne muke yi, ko ƙasa ce muke, kenan kaga mun samu shawarwari da ƴan uwa da aminan arziki da mutane mabambanta da dama da yawa, wanda kuma dole ne mu saurare su, kuma tana da cikin wannan da mun ka fara tuntuɓa su magabata na nuna musu matsayar da mun ka tsaya akai.
Masha Allah. Ga hannuna.
To, madalla.